Taɓurza da ake yi, musamman akan ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wannan bawan Allah Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah mutum ne da Allah ya masa taimako. Za ka ce mutum a zahirin abin da muka shaida, zuciyarsa a wanke take, addinin ne da al'umma a gabansa. Muna gane wannan? Addinin da al'ummarsa shine a gabansa. Ban san wani mutum ɗaya a nan arewa cikin malamai a zahiri wanda ya mai da hankalinsa akan yadda za a warware matsalar tsaro irin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ba dare ba rana. Idan baka san wani abu ba, to kai shiru. Akwai abin da ba a iya nuna shi, ba zai yiwu ka iya nuna wa mutane ba. Akwai abin da sai dai ka bar wa cikinka, saboda yadda aka samu kai a ƙasar. To za mu ga cewa ana maganan ya jagoranci sulhu. Da aka jagoranci sulhu, sai wasu mutane suka biyo, sai suka ƙone wa mutane kayan gona. Shi dai sulhu alheri ne, ana ganewa? Ba kuma wanda ya isa ya goge wannan aya. Na sha faɗan wannan a mimbari. Aka yi sulhu da kafiri ma, bare ɗan uwanka musulmi da kuke hayaniya tsakaninku. Nassin Qur'ani, abin da Allah ce: "Wa in ta'ifatan minal mu'minina iqtatalu", sai ce: "Fa aslihu bainahum." Idan aka samu ƙungiyoyi biyu cikin musulmi, ƙabilu guda biyu suna yakan juna, mai Allah ya ce ayi? Fa aslihu bainahum, ayi sulhu. Don haka jagorantar sulhu da Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya ta yi shekarun baya na shiga daji wurin Fulani da neman yadda za a yi sulhu da su a warware matsalolin rashin tsaron nan, abin da ya yi ba saɓan Allah ba ne. Muna ganewa? Ba saɓa wa Allah, bal abin da ya yi sai dai mu roƙa masa Allah ya saka masa da alkhairi. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa a kashe matsalar nan. A wancan lokaci ba a saurare shi ba, ba a yi sulhun nan ba. Har yau ga matsalar tsaro ta kawo inda ta kawo. Wannan matsalar tsaro, duk wanda ka je yana cewa kada a yi sulhu, za ka ga garin su lafiya lawaki. Kun lura? Amma wanda garin su ake shan wahala, ake jin jiki, kai duk yadda za a yi, ko sulhu za a yi ko a dai zauna lafiya yake so. Muna gane wannan? Don haka Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah muna yaba masa, mu muna jinjina masa akan ƙoƙarin da yake yi ba dare ba rana wajen ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro. Don babu ko shakka gazawa ta bayyana har izuwa yanzu, gazawa ta bayyana. So idan wancan ɓangare yaƙi aka ce a yi sulhu, idan sulhun zai ba da ma'ana, a yi shi. Mu abin da muka ce, in sulhu za a yi a zauna lafiya a yi, in kuma yaƙin za a yi, a yi da gaske. Ko ba haka ba? Amma a tsaya a tsakiya, ba a yi sulhu ba kuma ba a yi yaƙin ba, kuma matsala na nan na ci gaba, wannan matsala ce babba. Har yanzu fa akwai wanda ya shekara 2 hannun 'yan bindiga, kuma har yanzu ana waya da 'yan uwansa ana karɓar kuɗi. Ya fi shekara 2 hannunsu, wani ya fi shekara guda, wani ya fi wata 6, kuma ana waya ana karɓar kuɗi, kuma ba iya kwato, yani ba iya kwato su ba. To shi wanda yake riƙen nan, in ka ce ai sulhu, zai yadda. So don haka akwai bayan Allah masu ƙoƙari. Na yi misali da shi Dr. Ahmad ɗan gidan Sheikh Abubakar Gumi, na kuma yi misali da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Mu abin da muka ɗauka yana yi don Allah yake yi, abin da muka ɗauka Asadus Sunnah yana yi ƙoƙari yake yi, kuma wannan ƙoƙarin da yake yi za a ba shi lada matuƙar domin Allah yake yi. Ana ganewa? Don haka wani tunanin bari a yi mawana yarfe, wannan abu ne Bahaushe ce kifi na ganin ka mai jar koma. Ba ya da wata manufa da ta wuce son addini ya ci gaba. Ka san akwai wanda kuna da saɓanin aƙida da shi, idan wani abu ya taso sai ya ta zigawa. Ana ganewa? Saboda saɓanin mai aƙida, amma ba don Allah yake ba. Da haka mu a wurinmu ba mu ga aibu ba ga mutumin da ya ce a zo a yi sulhu, fahimtarsa ya faɗa. Wanda ma ya ce ka a yi sulhun, shi ma fahimtarsa ya faɗa. Amma dai ƙasan nan kuka ce arewa, to dai in ana gajiya, wallahi mun gaji. Wannan rashin zaman lafiya mun gaji da shi. Yanzu akwai jihohin da da za a ce ka je, ko kuɗi za a baka, baka zuwa. Ko ba haka ba ne? To ka je mana. Babu jami'an tsaro a ƙasar. Ko kwanan nan, in ba dan awarware matsalar ba, tsakanin Funtuwa zuwa Sokoto, Kwana nawa aka yi ba bi? A ce an tara hanya sama da awa 10, sama da awa 16. Duk ana yi a ƙasar nan, ba mu ba daga waje muka zo ba, a ƙasar nan muke. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan bijimin malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ka bashi kariya. Allah muke roƙo ka bashi kariya, Allah muke roƙo ka saka masa da alkhairi. Wannan maganganun da kuka ji muna faɗa kan wannan ɓarayin daji, tunda su ma suna TikTok suna jin mu, dukkanin su Bello Turji sun san mu, sun san kuma faɗa muke da su, suna sane. Ai TikTok suke live. Ato ba su yi ne, suna yin social media. Haka mu a wurinmu, idan abin ya zama akwai lauje cikin naɗi, in sulhun zai warware matsalar yankin mai zauna lafiya, a yi sulhun. Da haka abin da Sheikh Musa Yusuf ya kira gare shi, ya yi kira ne zuwa ga abu mai kyau. Haka ya zo a Ƙur'ani, haka ya zo a hadisi. Ta ce ba a sulhu da ɗan ta'adda. Akwai wanda ya kai arne ta'addanci kafiri kuma ake sulhu da kafiri? So nawa annabi ya sulhu da kafirai? Ana ganewa? Wannan ɗan uwanka musulmi ne, rigima ta shiga tsakaninku. Ko kai ka isa ka ce duk Fulani kafirai ne? Ka isa ka faɗa? Ka ce duk sauran Hausawa kafirai ne? Ka isa ka faɗa? Wannan fa ba rigima ba ce tsakanin Fulani da Hausawa. So ake a rikidar da rigiman sai ta koma rigimar Fulani da Hausawa, amma asalinta rigima ce tsakanin makiyaya da manoma. Ba a ɗauki matakin da ya dace ba har ta kai haka. Ina ce daga nan rigima ta fara, manoma da me ta makiyaya. Wannan an zalunce shi, kuma shi ma wannan an zalunce shi. Hanyar da wannan yake bi ya kiwo, duk an mai da shi gona. Da haka in ya zo sai ya bi cikin gonan, sai ya ci amfani, sai rigima. Ba haka aka ta yi ba? Inda gwamnati a wancan lokacin tana da manufa mai kyau, za ta iya zauna ta warware mai wannan matsala, amma ba a yi ba. Sai abu ya kamari, ya kamari, ya kamari. A ce a ƙasa don wasu mutane suna wata ƙabila, in suka zo wani gari sai a tsaye da mota, a ce akwai ƙabila kaza, eh akwai, a fito da su sai a yanka. Wanda ya ma laifi da ba wanda ka kashe, akwai hankali a cikin wannan? Muna nuna al'umma mu cewa wannan akwai abin da ake nufi. Duk wanda aka yanka dan uwansa, abin da ya je yi, kai kuma zaka ce dan me yayi? Dole shi ma in ya tashi ya wuce iyaka. Jama'a, muna gane wannan? In ana so a yi abu domin Allah, a kawo ƙarshen sa za a yi. Da wannan zan ba mu misali, kuma zan yaba wa gwamnati a nan, dan ba ko ina ne za mu soke su ba. Gwamnati ta yi ƙoƙari akan Lakurawa nan. Wannan Lakurawa da suka fito kwanan nan, ai akwai Lakurawa ko? Suka zo jihar Kebbi su tada mana wata fitina sabuwa a ƙasa. Allah ya taimake mu, federal government ƙarƙashin jagorancin National Security Advisor Alhaji Nuhu Ribadu, dama dai yayi magana, kuma sai Allah ya sa bai zama kalam farik ba, magana ce da ya faɗa kuma ya tsaya a kanta. Suka yi tsaye, bayani ya zo mana an kai sojoji, an kai jami'an tsaro wadace, an kori mutanen nan. Don Allah, wannan ba abun murna bane? Ba abun ayaba wa gwamnati bane? Idan gwamnati ta yi yunkuri ta magance wa 'yan ƙasa matsala, ai alheri ta yi, kuma abu mai kyau ne. Kuma alhamdulillah, shi gwamnan jihar Kebbi, wa yake, Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu, shi ma ya yi tsaye. Dama daga cikin bayanai, duk wanda ya saurari bayanansa, ya ce za su tsaya, wannan matsala ta Lakurawa ba za su bari ta kashe musu jiha ba. Kuma alhamdulillahi, muna sa ran an kawo ƙarshen matsalar Lakurawan nan. Muna roƙon Allah ta'ala da ya zaunar da jihar Kebbi lafiya da sauran jihohinmu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan ƙoƙari da gwamnati ta yi akan Lakurawa na lokaci guda aka kawo ƙarshensa, muna fatan gwamnati ta sake yin wannan ƙoƙarin. Muna lura akan.